In ƴan Kala ko ka ce ƴan tatsine,
Ai akwai wani jahili shi ma, wani ɗan Katsina.
ko ka ce musu ƴan Ƙur'ani zalla yanda suke faɗi, a gaya musu saboda san a tattauna.
Nan yana giftawa yana kallo na, amma bai taɓa ganganci ya shigo gidana ba.
Ka san sai su zaɓi wata
Bai taɓa ganganci ba.
Ya san ai ba sun zai ba, ai ya san tsautsayi ne ya ego shiga rai dinga daddafawa ya dafa bango ne ya miƙe ya wuce, ba zai shigo ba ai malam.
kalma da ka faɗi kila su ce zage-zage kake yi. To ƴan Ƙur'ani zalla wallahi ba za su iya bayanin yadda suke sallah ba cikin Ƙur'ani, wallahi ba
Allah ba zai shigo ba.
Eh to nan na
Ba
su iya.
ji shi ma yana faɗi wai duk wanda
zai shigo ba.
Tun daga sanda na fara wannan tahaddi
wai ya soki Marwa mai tatsi ne
Ai
wai ba ɗan halal ba ne.
wa wa'annan mutane har yanzu ba wanda ya ban wannan, kuma wallahi ba za su taɓa ban ba wallahi.
wai haka ya ce cewa ba dan uba ba ne, dai dan uba kai.
Kai duk wanda ma ya yi musu wannan tambayar wallahi ba su
Yawa irin mu kenan, ai mu ne yan uba wanda ba tare ba tunda duk
Eh.
na wuce sai na ga masussuka matsoraci, sai dai ya je wani waje ya zauna yana ta surutu,
wasu haka ya ce mala. To kaga ai shi ya fito karara ya nuna wanda suke bin ko malam, kaga wannan ba wani jaye-jaye, ya nuna wa suke bi. To ya kamata kuma mu dai mu Kanawa da muka sha wahala muka san wannan fitina din a cikin da wuri gaskiya a sa ido akan abin nan.
ya tara jahilai suna kiran waya. Idan an zo an yi tambaya ka ji
In ma zama za a yi da su a kira da su ga gwamnatin ta zauna da su, a kira malaman mu a zo a zauna da su a ci ne domin ita gwamnatin ta kowa sanin shan wahalar wannan mutanen.
wanda ba ɗalibin ilimi ba ma ya yi tambaya, amma ka ji masussuka ya kasa ba shi amsa. Akwai wanda
Ta sani mutum dubu ne suka mutu a sanadin shi, kuma mutanen nan suna ikirarin shi tunda har suna Allah ya isa ma wai an zalunce shi kisan da aka yi mashi, ba haka yake cewa ba?
yawa masussuka tambaya a sallah ruku'i ɗaya ake yi sujjada.
Haka suke cewa.
Ka gani ma kaga.
Sai ya ce ina ne cikin Ƙur'ani aka ce a yi sujjada guda biyu? Kai gaskiya ɗan Kala Kato akwai daƙiƙi, wallahi ku yi haƙuri, akwai daƙiƙi, wallahi akwai daƙiƙi. Ɗan Ƙur'ani zalla wallahi akwai daƙiƙi, akwai mahaukaci, akwai jahili ƙinni. Da aka yi wa masussuka wannan tambayar ina ne aka ce a yi sujjada biyu a yi ruku'i ɗaya, sai ya ce wai alladhi yaraka hina taqum, sai ya ce wa taqallubaka fi sajidi, wai wannan da jujjuyawarka cikin masu sujjada wai shine gurin da aka ce a yi sujjada biyu. Dan Allah in ba da kiki ba mu ɗauka a haka da jujjuyawarka, to jujjuyawa biyu aka ce? Daman jujjuyawa biyu aka ce kenan. In ka ce jujjuyawar shine ka yi sujjada ka ƙara yin wata sujjada, to iya biyu aka tsaya, ya taƙaice shi iya biyu? Kaga sai ka kawo dalilin taksis ko kuma da dalilin taqyid, waye ƙayyade ya ce biyu? To shi yasa na ce ma wayannan mutanen wallahi ba ƙananan daƙiƙai ba ne, wallahi ba ƙananan daƙiƙai ba ne. Ina ayat to ta tsaya ta ce biyu, mun ma ɗauka ma'ana da jujjuyawarka cikin masu sujjada shine ayi sujjada biyu, kana jujjuyawa kai ka ƙara yi. To waye ce manzon Allah biyu yayi? Ayat dai bata ce biyu ba ne. Kaga sai ai ta jujjuyawa kenan ko? Shi yasa na ce wallahi dan Kala Kato ku ni wallahi shi yasa kawai abin da ni yake bani wannan kaga bana biye musu, ba ƙananan daƙiƙai ba ne. Ta yaya za a yi ka tattauna da mutumin da ko jakin gidansa ya fi shi hankali? Haka aka tambayi masussuka fa dangane da ƙasar da kullum cikin dare ne, rana ba ta fito musu, ƙaƙa za su yi gurin azumi? Kawai sai ya kawo aya wai wazdadu tis'a. Dan girman zatin Allah in ba da ƙiƙi ba, wawa jahili duhun duhumi, wannan ayar daman akan azumi take yin magana? Wazdadu tis'a dama akan azumi take yin magana? Allah ya kyauta. To yanzu ga wani ya tarfa wani ya ce yayi masa bayanin yanda ake sallah. Daman wannan topic din ya kamata ku ringa tsaye da su wallahi. Ga wani tsa'in sa muku shi ku ji. Allah wa'annan mutanen ko kamar dabbobi suke.
Cikin Qur'anin za mu je
Ƙarƙashin addinin musulunci, idan mutum ya musulunta, akwai bautar da za ka ga an fara cewa ya yi. Duk kuɗin mutum yau ba zai musulunta ba a ce me ya fara yin zakka, ko kuma duk imanin mutum ba zai musulunta ba a ce fara yin azumi. Lakin ni da kai mun yarda cewa babban abin da za a fara cewa mutum ya yi idan ya musulunta yau shine sallah. Kuma ka sani ko ranar tashi alkiyama, kafirai in sun shiga cikin wuta, tambayar da za a fara yi musu shine akan sallah. Allah subhanahu wataala ce masalakum fi saqar, sai su ce mi qalu lakum minal musalli. Shine farkon abin da za a fara yi musu tambaya dan a tantance cewa ba sa yin sallah ne yasa Allah subhanahu wataala san ya sa cikin wuta. To ƙarƙashin wannan zan zo mu tattauna akan wannan gabai. In kuma kana kallon ba ta ba, za ka iya canza wata gabai, amma wannan gabai za mu tattauna akan ta. Idan muka tattauna, ka bani dalilai a cikin Alkur'ani wanda suka fara tun daga Allahu akbar har zuwa assalamu alaikum, to na yadda cewa kowace gaba ta addini, tun daga sallai da hajji da zakka da sauran aure da sauran komini na addini, to lalle zaka iya kawo shi a cikin Alkur'ani. Amma idan baka yi haka ba, to na tabbata sauran ma ba za ka iya kawo su ba. Zan so idan wannan maudu'in ya kyau za mu iya tattaunawa da shi, sai ka kawo mun sallah daga Allahu akbar zuwa assalamu alaikum domin mu tantance abubuwan.
Ok, yanzu kana tambaya za a magana kan sallah ne kenan.
Eh, ai saboda ita ce kaman tushe na addinin. Yau in mutum ya musulunta, ita za a fara cewa yayi. Idan mutum yau ya bar sallah, to ya kafarta, ko wane ne ya bar musulunci. Ina jin kai mun yi wannan, muna da ittifaki da ni da kai akan wannan, cewa in yau mutum ya bar sallah ya bar musulunci, ko ba haka ba?
Haka ne, to
To ka ga duk abin da ya kasance shine kamar tushen addinin. Fahimtar ni, duk abin da ya kasance kamar shine tushen addinin, dole sai da shi za a addinin, shi ya kamata a tattauna akan shi. Zo dole sai da azumi za a yi addini, dole sai da zakka za a addini. To amma dai sallah ita ce farkon abin da ko mutum musulunta ya za a fara cewa yayi.
Haka ne.
To zan so mu tattauna, ka kawo min, tun da ka yi imani da Qur'ani, kuma ni na ce zan so mu tattauna, duk wanda ya imani da Qur'ani kadai zan so mu tattauna da shi tattaunawa ta adalci. Mu yi adalci cikin tattaunawar nan. Duk abin da ka kawo, to lallai ka san za ka kawo min ayar da take goyon bayan wannan abin. In babu aya, to ba addini ba ne ba, sun da ka ce Qur'ani kadai ka da shi, ko hatu burhanakum in kuntum sadiqin. In babu kawo aya ba, to wannan abin bai kamata a ce kai ma kana cikin yin shi ba.
Ka ci gaba da bayani, ka ja ka hana ni yi bayani.
A wai so nake in tabbatar ma da maudu'in dan in aka muka fara kada mu kauce, ka fahimce ni? Ina so in gaya ma duk abin da za ka kawo min, lalle ka kasance ka kawo min aya wadda ta tabbatar da wannan abun, kuma yadda kake yin shi, kaifiya yadda kake yin shi, da hay'a da lokaci, haka yadda kake yin shi, cewa wannan ga aya ta tabbatar min da wannan abun, kuma ga yadda ake yin shi, saboda kada mu tafi mu tafan gima, ka fahimce ni? In dai ka yadda za ka yi min haka, to za mu iya tattaunawa. Za ka bani aya, sannan kuma idan muka tafi kada ka kauce ga abin da ake kai, ka kauce kai wani a mu tafi tare a ba da aya, kuma ka yi min magana ta fahimta, mu mutunta juna tsakanina da kai, kada mu yi magana wadda za ta zo wadda ba daidai ba. Zan so ka fara insha Allah. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadda wasu sana'ar ta sha'i ma uzu duka rabbi an yado ta. Na uwa wala fakar da na ji daɗin wannan ƙwarai da gaske. To da shi addinin nan Allah subhanahu wa ta'ala ake yi ma, kada ka zo kai abu wanda baka da hujja, amma kiyama Allah zai tambaye ka. Ya ce fa nas'alanna allazina ursila ilaihim wa la nas'alanna al-mursalin. Saboda haka ita yanzu kana magana akan sallah ne. To ita sallah a aikace, tambayar da zan maka, kana ji na?
Ina jin ka.
Tambayar da zan maka, ita sallah yanzu an riga an wuce a wannan wajen. Kai tun da kake sallah haka nan kake yin ta, ko kana da dalili kuma?
Ina da dalilin da nake yin sallah, ina da shi.
To ne dalilin ka?
Sallah na tashi mahaihina an koya min yadda ake sallah a cikin littattafai, shi ma da ya tashi sai ya koyar da ni tun kafin in kai girman karanta littattafan. Abin da akwai da cikin littattafan shi ya koya min, he sa he nake yi. Lokacin da na girma kuma he koya min littattafan, ya gwada min ga inda ake wannan aikin da kake yi. Ka ji dalilin na yin sallah yasa nake yin ta haka din. Ai an yi kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, yasa ina da dalili in yau.
To ina ganin zan ba da dama ga 'yan ƙur'ani zalla, waɗanda ba sa sallah.
Zan ba da dama waɗanda ba sa sallah. Wato ɗan uwa, mu fa muna faɗi, muna maimaitawa, muna ƙara maimaitawa. Dole fa, dole ku imani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dole ne ku imani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, dole ne. Ba yanda za a yi ka fahimci Alƙur'ani, ka fahimci Alƙur'ani ba tare da sunnar Annabi Muhammad ba, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ka fahimci Alƙur'ani ba tare da sunnar Annabi Muhammadu ba, dole. Shi yasa akwai ayoyi da yawa cikin Alƙur'ani wanda Allah subhanahu wa ta'ala ke nuni dangane da biyayya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kamar aya da take cikin suratul Nisa'i, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi Annabi Muhammadu manzo kenan, haƙiƙa ya bi Allah. Duk wanda ya bi Annabi Muhammadu haƙiƙa ya bi Allah. Haka a wata ayar cikin suratu Ali Imran Allah ya ce wa ati'u Allah war rasula la'allakum turhamun. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, lalle za a yi muku rahama. Haka a cikin suratul Anfal Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, istajibu lillahi walil rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ku amsa wa Allah, ku amsa wa manzan Allah. Kaga haka Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin suratu Ali Imran, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Kace in kun kasance kuna son Allah to ku bi ni. Manzon Allah ake bi yayi bayanin Alqur'ani, manzon Allah ake bi yayi bayanin shari'ar Allah, manzon Allah ake bi ayi abin da Allah subhanahu wata'ala ya sa ayi daidai. Shi yasa in manzon Allah yayi wani umarni sai wani ya saba wannan umarnin, Allah ya ce to ya kiyaye kansa. A cikin suratul Nur Allah ya ce falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Allah ya ce ahir su kiyaye kansu waɗannan da suke saba wa umarnin Annabi Muhammad, kada fitina ta same su ko wata azaba mai raɗaɗi ta same su. Haka idan manzon Allah ya zartar da wani abu, baka da zaɓi kai musulmi. Cikin suratul Ahzab Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bai kamata ga mumini namiji ko mace ba Allah da manzansa su zartar da wani al'amari ya kasance suna da wani zaɓi daga al'amarinsu, sai dai ka bi umarnin Allah ko umarnin Annabi Muhammadu. Dan ka gane cewa alƙur'anin nan ba zai yi ba sai da sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Cikin suratul Nisa'i Allah sai da yayi rantsuwa, Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wannan ke nuna ma tabbas sai ka sanya manzon Allah matsayin alƙali, sai ka sanya manzon Allah matsayin jagora, sai ka sanya manzon Allah Matsayin wanda in ya zo da umarni dole a karɓa, in ya zo da al'amari dole a karɓa. Haka Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda al-Imam Ibn al-Qayyim ya faɗi cikin wannan ayar cikin suratul Juma'ati, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Al-Imam Ibn al-Qayyim ya ce alkitabu huwa al-Qur'an wal hikmatu hiya as-sunnah bittifaqi salafi. Wannan ittifaqi ne na magabata, wanda shi ɗan Qur'ani zalla ɗan Kala Kato shi bai yadda akwai waɗansu magabata ba da suka yi addini suka zauna da Annabi Muhammad, shi bai yadda da su ba. Kai ɗan Kala Kato fa bai yi imani da rayuwar Annabi Muhammad ba fa, shi bai yadda ma manzon Allah ya yi rayuwa ba. Ɗan Kala Kato shi bai yadda ba kwata-kwata, shi bai yadda ba fa rayuwar manzon Allah ka kan bai yadda da ita ba shi ɗan Kala Kato fa. Sallar da manzon Allah ya yi ɗan Kala Kato bai yi imani da ita manzon Allah ya yi ta ba. Haka kuma yake cikin wa'annan ayoyin za ka fahimci cewa tabbas Alƙur'ani bi zai yiwu ka yi amfani da shi ba ka fahimce shi, wallahi sai ka yi imani da sunnar Annabi Muhammadu. Wannan shi ne. Akwai ayoyi da yawa waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana cewa tabbas ana da buƙatar bayani, ana da buƙatar aiki na Annabi Muhammadu cikin addinin Musulunci, kamar yadda ake da buƙatar Alƙur'ani. Da Allah ya ce wa aqimus sala, Allah ya ce ku tsaye da sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi bayanin lokutan sallah, yayi bayanin adadin raka'o'in sallar, yayi bayanin siffa ta sallar. Bayan kuma yayi cikin hadisi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yanda kuka ga ina sallah. Da Allah subhanahu wata'ala ya ce wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in. Sunna ce ta yi bayanin nisabi na zakka, ta yi bayanin gwargwado na zakka, ta yi bayanin sharɗa na wajabcin zakka. Haka kuma sunna takan yi takhsisin abin da Alƙur'ani ya yi ta'amiminsa, kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a. Da kuma faɗin Allah subhanahu, wannan cikin suratul Nisa'i kenan, da kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum wa uhilla lakum ma wara'a zalika. Kaga a nan an yi ta'amimin dukkanin mata, an gane ba waɗanda aka ambata ba, sauran mata dukkaninsu, amma sai sunna sai ta zo ta khassase wani adadi na mata, kamar yadda yake cikin Sahihul Bukhari. Haka da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hazzil unsayaini. Kaga wannan ayat ta game dukkanin ƴaƴa, ko da a ce ba addinin su ɗaya ba. Yusikumullahu fi auladikum, ko da ba addinin su ɗaya ba. Fi auladikum Allah ya ce dukkanin wani ɗaya ya shiga ciki ko da addini ya saba.
Amma sai sunna ta zo ta khassasi cewa wanda zai yi gado musulmi ne ba kafiri ba, aikin sunna kenan. Kamar yadda ya tabbata cikin Bukhari da Muslim daga hadisin Usama dan Zaid, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ya ce la yarisul muslimul kafira wa la yarisul kafiru al muslima. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce musulmi baya gadan kafiri, haka shi ma kafiri baya gadan musulmi, inji Annabi Muhammad. Kaga aikin sunna kenan. Wani zubin kuma sunna ta yi taqyidi na mutlaq, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cikin suratul Ma'ida. Allah ya ce was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Sunna sai ta zo sai ta yi bayanin hukuncin mutumin da ya yi sata, ta yi taƙayyidin haddi mu'ayyani, kamar yadda yake cikin Bukhari da Muslim daga hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Ta ce manzo sallama ya ce la tuqta'u yadu sariqi illa fi rubu'i dinarin fasa'idan. Da haka to ba yanda za a yi kawar sunnar Annabi Muhammadu, ba yanda za a yi kamar sunnar Annabi Muhammadu ka ce za ka yi addinin musulunci. Shi yasa ɗan Ƙur'ani zalla baya sallah. Wallahi ko mahaifiyarsa za ta haife shi ta ƙara haihuwarsa ta haihuwarsa, bai isa ya zo ya mana bayanin yanda yake sallah cikin Alƙur'ani ba, wallahi bai isa ba. Wala ɗan gungu, wala masussuka ko ɗan masussuka ko duk wata gayyar tsiya ce, wallahi ba ɗan ƙur'ani zalla da ya isa ya zo ya yi mana bayanin yanda yake sallah cikin ƙur'ani, wallahi bai isa ba. In kuma ya isa ya zo mu ba shi dama. Ran nan na zo na ba da dama, na gaji na tashi, kuka ƙi ku zo, yanzu ku zo. In zan fito so dubu, in zan fito so dubu, wallahi ba ɗa ko masussuka ko ɗan gungu kowa dai sai ya zo gabana, saboda ni ba malami ba ne, ɗalibin usulul fiqh ne. Na san babul qiyas, na san qawadihul illa, na san qawadihul illa. Wallahi sai na naƙasha ka, duk abin da ka zo sai na naƙasha ka. Yanda ka san cakulkul, yanda ake wa yaro cakulkul, haka zan ringa tsikaro ka. Wallahi da abin da kake faɗi sai na sa ka a fefe, sai na haska ka, ko ɗan gungu ne wallahi. Kuma ni ba malami ba ne, ɗalibi ne ni, ɗalibin ma na can ƙasa wallahi. Amma wallahi ko ɗan gungu ne ya hauro, wallahi sai na tsitsikare shi, wallahi sai na sa shi a fefe, sai ne masa cakulkul a dalilai wallahi. Idan kuma kun haifi ku zo ku yi bayani, idan kun haifi ku zo ku yi bayanin yadda kuke sallah cikin Alƙur'ani. In kun haifu ku zo ku yi bayani. Ni na taɓa ganin wannan aƙida, aƙidar da ba za a iya bayanin ta cikin Alƙur'ani ba, aƙidar da ba za a iya bayyana ta da dalilai ba, in ba soko ba an tambaye ka yaya ake yin sujjada guda biyu, ka ce wai allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidina. Wai wannan taqallub din da kake wai shine wai sujjada guda biyu, to waye ya taqayyidinta a guda biyu? Ai jujjuyawa aka ce. Sai ka kawo dalilin taqyid da ka kayyade shi a biyu, jujjuyawa shi Alqur'ani ya ce, waye ya ce biyu? Baka da hujja kawai. Amma kuma tambaya dangane da waɗanda kullun dare ne rana ba ta fitowa ballantana Su tantance lokaci na azumi saboda soko ne kai ka ce wai wazdadu tis'a. Daman wannan aya tana magana ne akan azumi. Wato kai irin ku ne waɗanda kuke ɗauko hukuncin al'ummatan baya kuke cakuɗawa wannan al'ummar, bayan Allah ya ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Wato ku ba ku da hankali da ilimin tacewa, haka kuke cewa kun yi imani da Alƙur'ani. A kun dai imani da wani abu da hiya, amma ba da Alƙur'ani kuka yi imani ba, da wani abu dai can kuka yi imani, amma ba da littafin Allah ba. Ƙarya kuke yi, ba ku da hujja wallahi na wannan mummunar aƙidar ciki ba ku da shi. In kuma kuna da shi, ɗa ta haifi wani ɗa ya zo ya bugu, ko masussuka ko ɗan gungu ko ma wane ne ya zo ya mana bayanin yanda yake sallah cikin Ƙur'ani. Kawai mu shine abin da muke da buƙata, yanda kawai kake sallah zo kai mana wannan bayanin. Kai na taɓa ganin ma wawa irin ma ɗan Kala Kato kuma wani abu masussuka, naji yana wa'insu surutai, naji yana wa'insu surutai, jahili bai ma san shi jahili bane. Naji yana wa'insu irin surutai, yana yaban 'yan ɗariƙa, yana cewa ai ahli sunna su ne suka kafu tuna, su suka yi kaza, su suka yi kaza. Eh gaskiya ne, zaka iya bawa 'yan ɗariƙa cin hanci, amma ahli sunna ba a bashi cin hanci. Ai kai ka san irin salon cin hancin da kake bawa 'yan ɗariƙa ko da kuke ba 'yan ɗariƙa shine kar ku soki shehunansu ku yabi shehunansu. Su kuma da yake wawaye ne, duk da za ku soki manzan Allah, ku ƙaryata manzan Allah, ku ce kurma ne bai taɓa yin magana ba, kawai abin da yake yi bayanin Alƙur'ani ko maimaita Alƙur'ani, duk wani hukunci manzan Allah bai yi bayani ba, bai fassara ba, bai kaza ba, ku ƙaryata shi. Saboda su wawaye ne, tunda dai ba shehu kuka ƙaryata ba, kawai su aminta da ku su yadda. Su dai sa yi irin wannan, amma mu ba za ku ba mu cin hanci ba. Kai ma ka san mu ba ma karɓar cin hanci. Shi yasa in ka tashi sai ka yabe su, sai ka soke mu, saboda kai ma ka yi imani mu ahli sunna ba a ba mu cin hanci a ɓata addinin Allah. Ba ka ware wani malamin mu ka yaba ka soki Allah mu ƙyale ka, ƙarya kake. Ba ka ware wani shehi in ma muna da shi cikin shehunan mu ka yabe shi, amma ka yi ɓatanci wa addinin Allah, ka ƙaryata Annabi Muhammadu mu baka ba mu wannan cin hanci. Ƴan ɗariƙa ake bawa, saboda su sun fi ganin muhimmancin shehunan nan nasu. Ina jin ka kana yaban Shehi Ɗahir Bauchi, ai kaza kaza, amma a aƙidar ka ai kafiri ne Shehi Ɗahir Bauchi, tunda yayi imani da hadisan manzon Allah. Kai a wajen ka shi arne ne ai, saboda kana ganin cewa duk wanda ma ya yarda da hadisi to saba wa Allah yayi. Kamar yadda na ji wani jahili shi ma wani ɗan Katsina nan, wani yaro, wani tantirin jahilin yaro, wai yana cewa wai fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun, wai da wani hadisi ne bayan Alqur'ani wai za ku yi imani? Wai nan hadisi hadisan manzon Allah ake nufi. Allah ya kyauta. Shi yasa gani anan da Allah ran nan dai ba ku zo ba, amma da Allah yau ku zo, dan Allah yau ku zo. Wallahi zan ba ku dama yanda kuke sallah kawai, wallahi zan ba ku dama yanda kuke sallah kawai, jama'a su fahimci cewa tabbas addinin nan naku na gaskiya ne, akwai shi cikin Alƙur'ani. Dan Allah ku zo, dan Allah ku zo ɗan Ƙur'ani zalla, dan Allah ku zo, dan Allah ku zo ɗan Ƙur'ani zalla, ku zo, zan ba ku dama. Zan ba ku dama wallahi ku zo dan Allah. Da Allah ku zo.
Zan ba ku dama wallahi. ‘Yan ƙur'ani zalla, da Allah ku zo, ‘yan ƙur'ani zalla. Yanda kuke sallah kawai cikin musulunci muke nema. Kai, yanda nake maimaitawa, ina ma ni ne na samu wannan damar. Wani ya zo ya zauna ya ce in yi bayanin abin da na yi imani da shi. Kai da ka ji bayani ko wallahi. Ina ma ni ne na samu wannan dama. Amma yanzu zan tashi, ba ɗan Kala Katon da zai zo. Ina kallon ku kuna zage-zage a comment. Ni ba wannan ne ni ya dame ni ba, bugowa za ka yi. Da Allah ku sa musu number kira. Ina kallon ku kuna ta zage-zage a comment. Ni ban ce ku yi zagi a comment ba, bugowa na ce ku yi. Ga number waya nan, ta WhatsApp kawai ake kira. Ta WhatsApp kawai ake kira. Ga number waya nan. Yan Kala Kato, ga number waya nan. Allah, wayannan mutanen akwai ku da rainin hankali. Wallahi akwai ku da rainin hankali. Ga number waya nan. Ga ta nan nasa. Kai, irin wannan topic ma mai sauƙi, kawai zo kai bayanin yadda kake sallah. Sallah fa cikin Qur'ani. Zo kai bayanin yadda kake sallah cikin Alƙur'ani, abu mai sauƙi. Zo kai bayanin yadda kake sallah cikin Alƙur'ani, abu mai sauƙi. Bayanin sallah cikin Ƙur'ani kawai abu mai sauƙi. Da Allah ‘yan Kala Kato ku bugo, wala zan tashi. Dan Allah ku bugo, ‘yan tatsi ne ku bugo. Haka ɗazu fa wani yaro na titsiye shi a TikTok fa, shi ma wai ɗan Kala Kato ne. Wai da Allah ya ce warka ma'ar raki'i, wai cikin wannan ayar zaka iya fahimtowa ai daman ana sallah. Duk wanda yake da fahimta zai fahimto haka. Sai na ce wannan fahimtar ka ce ko fahimtar wa? Wai fahimtar sa ce. Ai nace amma ka raina kanka hankali. Kai har kana da wani fahimta cikin aya Alqur'ani, amma sahabban manzo Allah ba su da ita. Kai dan ƙara dan Kala Kato, akwai dabba. Akwai dabba, akwai tinkiya. Ta ji ba? Warka'u ma'ar raki'in a fahimtarsa daman ana sallah, a fahimtarsa yake nema na yadda da wannan fahimtar. Amma shi bai yadda manzon Allah yana da fahimtar ba, bai yadda sahabban manzon Allah suna da fahimtar ba. Amma shi yanzu nema yake wai in yadda wannan ayar ta nuna dama ana sallah a fahimtarsa. Kuma na tambaye shi a fahimtar ka, ya ce eh, fahimtarsa. Wai yake nema na yadda da fahimtarsa. In banda da kiki, in banda dabba irin ɗan ƙalaƙato, yaya kai baka yadda manzon Allah yana da wani fahimta wa ayoyin Alƙur'anin nan da yayi su a aikace, da yayi wa al'umma bayanin wannan fahimta, duk baka yadda ba kai. Amma wai kake nema wai ni ne yadda wai da fahimtar ka, in banda ɗan ƙalaƙato da kiki ne kai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Akramaka Allah.
Assalamu wa rahmatullah. Akramaka Allah, barka da asuba.
Karamaka Allah, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah, ya karamaka ƙoƙari, ya ishadi.
To wallahi alhamdulillah malam.
Mana Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙarfafa kuyoyinku.
Amin, akramaka Allah, kuma Allah ya saka muku malam Murtala.
Wa iyyakum malam. Wato ai malam, wannan topic din da ka bujiro da shi.
Na'am.
Ai ba na jin akwai wani dan kana ya da zai iya bugowa. Sai dai mai ƙarfin hali ya bugo ya soki burutsunsa ya sauka, amma dai magana ta ikja ko dili abu ne mai wahala. Kuma akan babban abin nazari a nan shine, wato ba iya Kala Kato kaɗai ba, duk wani mutum da kaga ya dogara da wani addini ba addinin da
Manzo sallallahu alaihi wasallam ya aiko da shi ba ko ya zo da shi ba, wato zaka ga akwai kasawa ƙarara a cikin ta.
Gaskiya ne.
Cikin wannan tafiyar duk inda ya kai da ƙoƙarin wajen kare wannan ƙaryar, wallahi za ka ga cewa lallai kasawa sai take ƙara fitowa.
Gaskiya ne Malam Murtala.
Gwargwadon juhudinsa wajen ya kare wannan ƙaryar, gwargwadon kasawarsa kuma ta ƙara bayyana.
Gaskiya ne.
Saboda Allah ya alƙawarin zai kare wannan addinin nasa ko da mushrikai ba sa so.
Gaskiya ne Malam Murtala.
So muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatar da mu akan sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan abubuwa da ake bada shi ke ƙara fitowa da al'umma fili, domin wallahi malam muna cikin wani lokaci na jahilcin al'ummar mu mafi yawa. Domin babban abin da ya bani takaici malam, in ka ga al'ummar da ake tarawa a irin guraren maulidin nan, gurin guraren takuta nan, za ka gane cewa lallai akwai sauran aiki ba a gaban ku malam.
Wallahi akwai sauran aiki, gaskiya ne.
Wallahi ba duk mutumin da ya fahimci addini ba yanda za a yi wannan inna rujulun. To mutane suna da san addinin, amma suna da kuma rauni wajen zuwa neman ilimi.
Gaskiya ne.
Amma alhamdulillah wannan kafa tana taimakawa, ana samun sauƙi ƙwarai da gaske, don mutane dubbunai waɗanda ba su san illa ta ɗariƙu da wannan tafiya ta shi'a da sauran ƙur'aniyun da yawan su ba su san illolin su ba sai yanzu da suke ji daga bakunan ku.
Gaskiya ne, wannan haka yake Malam Murtala.
Allah ya ƙara taimakon ku ya kuma sa muku faɗi da ikhlasi wa da Allah ya sa alkhairi. Dama dai na bugo ne dan yi gaisuwa. Eh, Allah ya saka alkhairi, shukran jaziran, barakallahu fi.
Amin, ahsanallahu ilaikum, shukran. Malam Murtala, mun gode Malam Murtala. To ga wani nan yana kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Allah ya gafarta malam, barka da su, barka da
Aka maka Allah, an tashi lafiya, ya gida, ya ibada? Me wai me yasa ba ku ba ƴan Kala Kato sun bugo ba ne?
Wallahi malam ba za su bugo ba. Wallahi har abokansu, ka san malam, alhamdulillah mu da muka Allah ya sa muka gane sunna. Wato malam in ka kalla mutanen nan kaga ɗan Kala Kato, ɗan ɗariƙa, ɗan shi'a, da Kirista, gaba ɗaya kan ahlus sunna suke. To wallahi shi yasa nake jin ƙwarin gwiwa da lalle ina kan, insha Allah na ina kan hanya, muna kan hanya mai kyau. Duk waɗannan zaka gani yanzu akan ahlus sunna za su iya taruwa dukkan su su dunkule gu ɗaya. Amma kaga ikon Allah malam, Allah yana rorar da su kuma. Saboda haka duk wanda ka tsaya malam ka taɓa gani ba ma ƴan kala ka taɓa wanda suke kusa kusa ba, ka ga mai hauro gidanka malam, sai dai wanda bai san ka ba, wanda zai zo bai san me yake yi ba. Amma wallahi duk wanda ya zo zai zo in dai da hujja zai zo, ba da surutu ba ko zagi, wallahi malam ba zai zo ba. In dai karatu za a zuba. Na malam?
Na ce su ƴan ƙala ƙatan kenan ba za su zo ba.
Malam me za su iya? Daman ba su suka iya ba, ka san kowa da suke yanzu malam, kai da an bugo maka waya kowa ya ɗauka kai, amma su sai sun zaɓi masu bugo musu waya wanda suka san nasu ne, ko wanda suka ji ba shi da kwari, wanda ba zai iya musu tambaya da za su iya ba. Amma akwai tambayar da in kai musu ma ya su wawantar da kai, zai ka ji suna kame kame, ba sa iya komai malam, ko su a gidan nasu ma ballan balle ma sai su isu ne kawai suna ziga shi, wannan wasu zukan yana ta shirman shi. Malam ai Allah da ya Allah ya kiyaye, Allah ya su masu shiriwa ne ko malam mu wa'annan mutane ba kaga ya kamata ma wallahi a sa ido a kansu. Kaga fa da haka baban su ya fara tun da muna cikin garin nan a lokacin nan malam, muna garin nan a nan Gwammaja nake nan malam, yan kosi a lokacin ina da nake zaune. Wallahi malam lokacin da abin da ya kai abu mu mun san da mun san wannan bala'i. Haka muka koma sharaɗa lokacin ana cewa sharaɗa, sharaɗa ma ƙauye ne malam, lokacin duk dan kankara ne, shine aka kwashe mu. Wallahi kwana biyu ba mu ci abinci ba malam, wallahi sai dai ruwa kawai. To kaga duk irin wa'annan abubuwan shi ma ai ya fito da da'awar Qur'ani zalla, ba haka ba malam? Ya haka ya fito da shi. To saboda haka mata da
Ai akwai wani jahili shi ma, wani ɗan Katsina.
Eh na eh.
Nan yana giftawa yana kallo na, amma bai taɓa ganganci ya shigo gidana ba. Bai taɓa ganganci ba.
Ya san Ai ba sun zai ba, ai ya san tsautsayi ne zai ebo shi, gara ya dinga daddafawa, ya dafa bango ne ya miƙe ya wuce, ba zai shigo ba ai malam. Allah ba zai shigo ba.
Eh to nan na ji shi ma yana faɗi wai duk wanda wai ya soki Marwa mai tatsi ne
Ba zai shigo ba. Wai
wai ba ɗan halal ba ne.
Wai haka ya ce, cewa ba dan uba ba ne, dai dan uba kai. Yawa irin mu kenan, ai mu ne yan uba wanda ba tare ba.
Eh.
Tunda duk yawa su haka ya ce malam. To kaga ai shi ya fito karara ya nuna wanda suke bin ko malam, kaga wannan ba wani jaye-jaye, ya nuna wa suke bi. To ya kamata kuma mu dai mu kanawa da muka sha wahala muka san wannan fitina dai tun da wuri, gaskiya a sa ido akan abin nan. In ma zama za a yi da su, a kira da su, ga gwamnatin ta zauna da su, a kira malaman mu a zo a zauna da su a ji menene, domin ita gwamnatin kan kowa sanin shan wahalar wannan mutanen. Ta sani mutum dubu ne suka mutu a sanadin shi, kuma mutanen nan suna ikirarin shi tunda har suna Allah ya sama wai an zalunce shi kisan da aka yi mashi, ba haka yake cewa ba?
Haka suke cewa.
Ka gani ma kaga abu ya fito fili, ba wai wani ɓoye-ɓoye ma yanzu suke ba. Kuma yanzu kaga lokacin social media nan ne, in sun yi abun wanda su yara wanda suka tattaso ba san me aka yi baya ba, sai suka kaman ai an ce Qur'ani kuma ai kowa ya yarda da shi, shine Allah ya saukar. To kaga da haka da haka suna jin jahilai, to kaga ai suna abun. To ya kamata dai gaskiya a sa ido akai, a san menene gaskiya. Bai kamata wannan mutanen ana ƙyale su suna irin wayannan abubuwan ba, suna tattara mana littattafan malaman mu wanda tun daga lokacin sahabbai ake da malam yanzu ka zagi ko abokinka ka zaga abin zai baka haushi, ballantana a ce wasu sahabbai sun yi ƙoƙarin irin abubuwan da suka kawo mana addini. Ka duba irin abubuwan da suka kawo mana addini, amma ka ji suna cewa wai suna ƙarya littattafan su menene menene, irin su a ce sai Buhari su Muslim. Malam yanzu kaga mu abun fa yana tafasa mana zuciya gaskiya, ba fa ma jin daɗi, saboda duk wanda ko abokin da ka zaga yau wani ya zagi abokin ka zaka ji haushi, ballantana waɗanda suka yi mana dakon addinin nan ba da har muka ka yanzu. Shi yanzu idan an ɗauke su in an musu maganar ku Qur'anin da kuke Allah ne baka hannu da hannu ko wani ya koya wani, wani ya koya wani, har aka kai su ma an tafi ta bin sabon ba.
Allah ya kyauta.
Amin malam, Allah ya kiyaye, Allah ya taimaka malam. Malam ku ci gaba da wayar mana da kai da jama'a, Allah ya sa mai fahimta ya fahimta. Allah ka yi shirya mu shirya addinin musulunci, Allah kuma ka ƙara tsaye da mu kan sunna nan Muhammad, dan mu mun gode Allah malam, kowace sharar ta kan ahli sunna take za su su kawai da ahli sunna ne ne musu ido malam, ba wani abu ba ne, kowa kowa.
Allah ya kyauta. Allah ya saka.
Amin malam, mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi, a tashi lafiya.
Amin, mun gode. Amin da za ku. Ai yanzu fa ban ga ɗan Kala Kato guda ya zo ba. Kada fa abin da jama'a suke faɗi ya tabbata cewa wai kura ta san gidan mai babban sanda. Ba za ku iya zuwa gaban Alkanawi ba ɗan Kala Kato. Ni duk inda kuka haɗu da ni topic ɗaya ne fa ni. Duk inda kuka haɗu da ni ku yi min bayanin yadda kuke sallah cikin Qur'ani, ni kawai shi nake da buƙata. Duk inda kuka haɗu da ni ɗan Kala Kato, buƙata ta ni kenan kawai bayanin yadda kuke sallah cikin Qur'ani. Duk inda kuka haɗu da ni daga yau na baku. Ni kawai matsala ta da nake so in dai kun yi maganinta, to in bayarwa kuke nima za ku bani yanda kuke sallah cikin Qur'ani kawai nake ni da buƙata. Eh, yanzu dai ba ku zo ba, zan tashi kuma. Zan tashi kuma. Kamar yanda ai na faɗi nace banda ɗan Kala Kato ya raina min hankali, wai ka janyo aya ka ce wai a fahimtar ka. A kai baka yadda da fahimtar manzon Allah ba. Kai sha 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 in yadda da fahimtar ka, baka yadda da fahimtar sahabban manzon Allah ba. Da yake kai soko ne wai ka ce min a fahimtar ka kai kaiwa. Kaiwa wallahi haka wai ya ce wai a fahimtar sa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ya Sheikh.
Malam Rabi, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah wallahi malam, ya ƙoƙari, ya iyali.
To wallahi alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya jagora.
Amin amin. Wato mana wayannan mutanen da kake gani fa a tsakanin
Eh.
A tsakaninsu su ya su yan Kalakata da yan Kalakata, yan Tatsina da yan Tatsina a tsakaninsu.
Eh. Eh.
Wannan tambayar da kai a tsakaninsu ma ba sa iya ansa ma kansu da kansu. Wannan tambayar malam, wannan tambayar a tsakaninsu ma faɗa suke yi.
Eh.
Wannan tambayar da ka musu a tsakaninsu ma wa'insu suna kafirta wa'insu.
A tsakaninsu.
A tsakaninsu wa'insu suna kafirta wa'insu saboda sallar wa'insu da sallar wa'insu da duk ba ɗaya suke ba. So duk wanda yake sallah wata daban wacce ba irin ta ɗan uwan shi ba a cikin su ma tsine mishi suke, kafirta shi suke. To ta yaya za a yi su fito su maka bayani? Ai babu ai.
Shi yasa suke ƙin zuwa ashe.
Ai ba za su iya ba malam, abin da suka kasa a tsakaninsu suke kafirta kansu da kansu, aƙida mai tatsinan da suke kai. Wannan yana yin wata kalar sallah daban, wancan yana yin wata kalar sallah daban, wancan suna yin kalolin sallah malam ya fi 30 tsakaninsu. Sun da kansu da kansu sallar da suke yi a cikin sun ce Qur'anin suke bi ba, amma a tsakaninsu kowa yana irin kalar sallar shi, ba wanda bai yadda da sallar wannan. To yaushe za su zo su, ai ba za su iya ba, bai yiwuwa.
Ka ce shi yasa ashe suke ƙin zuwa yi mun bayani.
Bai yiwuwa, to me za su ce maka malam?
A To su sallar tasu ba a cikin Qur'ani suka ganta ba kenan.
Bai yiwuwa. Eh to ai wato su wato duk wanda ya karanta Qur'ani wato yana fassarawa ne yanda ya ga dama.
A
To dan haka sai ibada yadda so. Kuma duk wanda ya karanta ya fassara yadda ya ga dama, dan uwan shi kuma ya fassara yadda ya ga dama, sai wannan ya ce wannan kafiri ne tunda ai wannan fahimta ba haka ba ne, asalin ga abin ga yadda yake. Ba wanda zai ce maka wani malami ne ya ce a'a, su da kansu shi kaga musussukan da kake gani sallan shi akwai ɗalibansa wanda suka saba mishi a sallah suka fice suka bai shi suka mai da shi kafiri.
a To Allah ya kiyaye.
So abu ne wanda bai yiwuwa, ba zai taɓa yiwuwa ba, bai yiwuwa ba zai taɓa yiwuwa ba.
Malam Salman, Malam Salman ai ba su zo ba ne, shi yasa shi yake bayanin. Wani ne yake rubuta wai mu sauke wannan mai bayanin, wai saboda ko wani wai ya shigo. Wallahi tun ɗazu muke sauraron su Malam Salman Abdallah. Eh wallahi sun isu zo ne, shi yasa yake bayani.
Ba sa zuwa malam Salman,
Eh
ba za su iya ba, ba sa zuwa. Tun da tun yaushe ake karatun nan ba sa zuwa, ba zai yiwu ba. Yanzu malam kaga mu Najeriya muna da problem, gwamnatinmu suna da babban problem. Wa'annan mutanen su ne na farko wanda suka fara kawo tarzoma a cikin Najeriya, kashe mutane, 'yan ta'adda na ƙarshe. Amma kuma kaga yanzu an bar su sun fito har suna cewa wai shi mai tace da zalunta shi akai. To yanzu kaga akwai wani abu a ƙasa fa da suke shirya mutanen nan fa.
Gaskiya dai ya kamata a sa ido gaskiya. Wallahi.
Sosai malam, kuma sun karɓi kuma har suna da makarantu. Ba Allah ya kyauta.
Musamman gurin cewa shi mai tatsini zaluntarsa akai.
Bari mu bar su.
To kaga akwai wani abu da suke shirin yi na ɗaukar fansa kenan.
Eh, da ɗaukar fansa duk yan waye ɗan nan, duk ɗan waye duk su ne.
Wallahi ya kamata ta bakinka wallahi a ɗau mataki a kansu.
To ka gani,
Wallahi kada a zo sai abu ya zo ya rikice a rasa yanda za a yi.
sai a biya zuwa rikice. Yanzu da a Kano ne suka fi ƙarfi, amma yanzu kaga a Katsina ga su nan burjik, a ko ina ga su nan. Kawai mutane ne yan zafin kai wawaye wanda nan da nan sai ce mutum kafiri. To tsakanin su ma duk kafirai ne dukansu, duk suke kafirta kansu. Kai masussuka ka ce wai hadisi ne yake kawo wai Ahlus sunna su ne fitina, su ne a ina ne, su ne ina ne, kana jawo yan ɗariƙo jikinka. A to ba dole ka jawo yan ɗariƙo jikinka ba. Ka san su ne daman wanda aka yi shehunan sa wuce gurin.
Ai ni ma abin da ai nace kenan, nace ai ahli sunna ba a bashi cin hanci. A soki addinin Allah ba a bashi cin hanci.
A bai
Shi karan kansa ya sani. Eh ahli
ya sani, farin sani.
sunna baka ba su cin hanci ka soki addinin Allah. Yan ɗariƙa kake bawa.
Ka yabi Shehu ka zagi Allah. Eh, ka yabi Shehu ka soki manzon Allah.
Shikenan. Shikenan.
Amma mu ba yanda za a yi ka ƙaryata manzon Allah wai ka zo ka ba mu cin hanci wai ka yabi wani malamin mu, wallahi baka isa ba. Da kai da malamin namu din ajiye ku zami a gefe mi kaca kaca da kai.
Wallahi kuwa tabbas.
Eh, saboda mu ba malamin mu, eh, mu ba malamin mu muke karewa ba, addinin Allah muke karewa.
Saboda ba wanda muke bi.
Da haka in ka soki addinin Allah ka fake da wani malami, da kai da malamin za mu ajiye a gefe.
Kawai.
Yawwa, ni maganin ka shine mu ba ruwan mu.
Yawwa.
Amma su ne dai kaji yana ta yaban Shehi Ɗahiru Bauchi, amma yana sukan manzan Allah, yana ƙaryata manzan Allah.
Tabbas. To kaga shi shehin yayi magana ne?
Yaya za su yi magana? Ai su kana ji, ai kana ji matsalar su fa su wa'annan shehunan fa, duk yanda zaka zagi Allah ko manzan Allah, in dai baka zagi Shehu ne ba, to su ba ka da wani haufi da su, ba ka da matsala, ba ka da kis da su.
A Shehu bai magana ba. To ka gani ba kima kenan.
In kuma zaka girmama Allah ka girmama manzan Allah, baka girmama shehunan nan ba, wallahi za su ci mutuncinka, su zazzage ka, su ci zarafinka. A yanzu ba 'yan shi'a na gani, ko in ce irin 'yan shi'a da suka fito suka fara cewa ai Shehu Tijjanin ma waye ce waliyi ne kaza kaza. Wai sai na ga 'yan ɗariƙa sun fito suna cewa wai an zo wajen, ai da ba mu so ba, amma yanzu za a fara yi. Wato da can da suke taɓa sahabban manzon Allah duk ba a zo wajen ba. Da san da suke sukan addinin Allah duk ba a zo wajen ba.
Subhanallah.
Amma yanzu sun zo suna sukan Shehu Tijjani, an zo wajen.
Eh.
Shehu Tijjani ya fi sahabbai muhimmanci wajen ku kenan. Eh, ya fi sahabban Annabi Muhammadu.
To ai malam shi wannan mutumin na Nijar wanda ya wannan magana, shi ne fa bai fitowa gar da gar kirikiri ba ma baya irin dan boyewa ma, kirikiri ki fitowa ya zagi na Aisha, ya zagi Sayyidina Abubakar, ya zagi Sayyidina Umar kirikiri ba ko ukun ba su taba cewa bugowa ma suke a shagon babansu suna ba shi kariya.
Yaya? To ai ba sahabban ba ne a gaban su ai. Shehu Tijjani ne a gaban su da Shehu Ibrahim da sauran Shehu ne ai. Yaya ka taɓa annabin su?
A to yanzu ya kutumu Shehu.
To ko ta nan ba ka gane cewa ɗariƙa ɓata ba shi ta nan ma in kana da tunani.
Ya kutumu Shehu sai mu ga yadda
Allah ya sa mu dace, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya kyauta.
Tsamu wannan, tsaya mu tashi, ba za su zo ba Malam Rabi'u. Eh, ba zuwa za su yi ba, za mu tashi. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.